Yarda mu nisance ta. A wannan rana ta Lahadi 7 ga watan Yulin shekara ta 2024 ne ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka da aka san da suna CEDEAO ta buɗe zaman taronta karo na 65 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Ahmad Bola Tinubu. Wannan zama an buɗa shi ne tare da halartar shugabanni da kuma wakilan wasu shugabanni na ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya da aka san da suna ECOWAS. Bayan an yi jawaban barka da zuwa zuwa ga dukkan mahalarta taron, an yaba da irin ƙoƙari da kuma ci gaban da demokuraɗiyya ta samu a ƙasashe irin su Senegal da dai sauransu. An jinjina ma wasu daga cikin shugabannin da suka taka rawar a zo a gani ta hanyar martaba demokuraɗiyya da kuma irin ci gaban da ayyukan da ita ƙungiyar CEDEAO take gudanarwa nan da can a cikin ƙasashe daban-daban mambobinta. Batu mafi ɗaukar hankali a wannan zama na wannan rana shine barazanar da ƙasashe uku suka yi na cewa sun huce daga cikin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO: Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A cikin jawabin da babban kwamishina na hukumar zartarwa na ƙungiyar ta CEDEAO Dr. Aliyu Ture ya yi, ya ambato irin illoli da kuma koma bayan da za a iya fuskanta a cikin ƙasashen uku da suka lashe takobin cewa su sun fice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Da farko dai, babban koma bayan da za a samu shine waɗannan ƙasashe za su koma tamkar saniyar ware a cikin jerin ƙasashe na yammacin Afirka mambobin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO. Hulɗa tsakanin waɗannan ƙasashe uku da makwabtansu waɗanda an mambobin CEDEAO za ta taɓarɓare ta shiga cikin wani hali na daban. Al'ummomin da ke rayuwa a cikin ƙasashen uku su ma rayuwarsu za ta fuskantar wani ƙalubale da sabon sauyi. Za a samu koma baya ta hanyar shige da fice. Ma'ana, idan har ta tabbata cewa an amince da ficewar waɗannan ƙasashe guda uku, to abin da za ya biyo baya shine duk wani ɗan Nijar ko ɗan Burkina Faso ko ɗan Mali za a amshe mai fasforkin CEDEAO, ba za ya sake aiki ba. Shige da fice nan ma za a samu matsala gami da koma baya, saboda sai maganar visa ta shigo tsakanin waɗannan ƙasashe uku da sauran makwabtansu mambobin ƙungiyar CEDEAO. Misali mai ƙayatarwa, kamar yanzu a ce mutumin da ke rayuwa a Ɗan Isa ko Konni da dai sauransu, in za a shiga tarayyar Najeriya sai ya tafi babban birnin Yamai, ya je ya samo visa, ya samu takardar izinin ya shiga makwabciya tarayyar Najeriya. In harkan ta tabbata, wannan za a zama sabon ƙalubale ga al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki. Hulɗa ta kasuwanci ita ma za ta samu koma baya sosai, maganar duwan da wasu haraje-haraje za ta shigo. Idan a ce wasu daga cikin ƙasashen suna da kamfani ko wata masana'anta nan ko can a cikin ƙasashe mabambamtan ƙungiyoyin, ko kuma waɗanda suka hita daga cikin CEDEAO, in a ce ƙasashen CEDEAO suna da wasu kamfanoni a cikin waɗanga ƙasashe guda uku da suka ce sun hita, ko kuma su ƙasashen guda uku da suke ikirarin cewa sun fice daga cikin CEDEAO, in 'yan wasu ƙasashen su suna da kamfanoni a cikin ɗaya daga cikin ƙasashe mambobin CEDEAO, nan ma za a samu babban matsala, saboda duk wasu tax da duwan da wasu haraje-haraje da aka ɗauke ma waɗannan 'yan kasuwa ko kuma kamfanoni, to za a maido su, ya zamana an shiga halin ba sani ba sabo tsakanin waɗannan da waɗancan. Harkar tsaro ita ma za ta samu wani babban ƙalubale, ganin cewa hulɗa ta yanke ta hanyar bayar da bayanan sirri da kuma cuɗani in cuɗe ka da ke da kwai tsakanin jami'an tsaro FDS na wannan ko kuma waccan ƙasa, kasancewar yanzu arme ya rabu. Idan wannan hucewa ta tabbata, mutanen da za su komawa zaman kashe wando a cikin ƙasashen uku da suka hada da Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar, yawansu za ya kai mutum 530. Za a yi asarar kuɗaɗen shiga waɗanda ƙasashen uku suke amfana da su da yawansu ya kai miliyan 530 na dala Amerika. Akwai hurje-hurje daban-daban da ke da kwai a cikin ƙasashen uku waɗanda ko ba su da yawa sun kai sama da 27, nan ma za a yi asarar dubayen miliyuka. Akwai wasu ma'aikatu daban-daban waɗanda ke a matsayin hukumomin yanki ƙarƙashin ita ƙungiyar ta CEDEAO da za su daina aiki a cikin ƙasashen uku. Sa'annan kuma babba ayar tambayar da za a azawa a game da wannan lamari, idan har mutuwar auren ta tabbata, Tsakanin CEDEAO da waɗannan ƙasashe uku ita ce menene makomar hulɗa ta kasuwanci kan maganar bankuna da kuɗaɗe da dai sauransu, musamman ma idan aka komo akan maganar kuɗin Faransefa. Menene makomar rayuwar mutanen da ke zama a cikin ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO da ke rayuwa a cikin ƙasashe irin su Ivory Coast, Senegal, Nigeria, Guinea, Saliyo da dai sauransu? A cikin jan hankalin da Dr. Aliyu Ture ya yi ma waɗannan ƙasashe, babbar illa ce za su yi ma al'ummominsu da kuma makomarsu kan kansu waɗannan ƙasashe, saboda ko ba komi kowace daga cikin ƙasashen uku tana nesa ga teku. Abin da ya sama masu binciken kwakwaf, manazarta al'amuran yau da kullum suke ganin cewa tsayin gwaman jakin da babban dogarin kwa da shugaban ƙasa wanda aka da suna Cani ya yi na kan cewa baya buɗe iyaka tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin, masu binciken kwakwaf sun gano cewa waɗannan sojoji na da muguwar anniya, suna yin haka da gangan domin su tayar da hankali cikin ƙasar Benin, a yi duk yadda za a yi a yi yunƙuri na juyin mulki, ma'ana su ƙirƙiro kudeta cikin ƙasar Benin domin su samu wani soji ɗan uwansu ya buɗe musu gaɓar ruwa domin su ji daɗin ci gaba da cin karensu ba babbaka. Sai dai ana ganin cewa haƙasu bata cimma ruwa ba, ganin irin yadda tsohon shugabannin ƙasashen na Benin suka gana da waɗannan sojoji, abin da ya sama ake ganin cewa kamar akwai yiwuwar buɗe iyaka tsakanin Benin da jamhuriyar Nijar. Nan ma akwai ayar tambaya. Idan har ta tabbata an buɗe iyaka tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma jamhuriyar Benin, to kuma yanzu Nijar ta ce ta hita daga CEDEAO. In hitar ta tabbata har an amince da ita, shin hakan ba za ya tasiri ba a kan farashin kayayyaki? Lokaci shi za ya bamu babba amsa. Ko ba komi, buɗe iyaka tsakanin Benin da tarayyar Najeriya ana ganin cewa ya canza al'amura, kasancewar kayayyakin kasuwanci na tarayyar Najeriya, Santar Afirka, Kamaru da dai sauransu waɗanda za su shiga Afirka ta Yamma, idan sun biyo ta gaɓar ruwa ta Benin, to za su daina biyowa ta wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, abinda ake ganin cewa za a haifar da babban koma baya. Shi dai tabbataccen zance, ficewa daga cikin ƙungiyar CEDEAO ba alheri ba ne ga al'ummomin ƙasashen uku, musamman ma tamu ƙasa jamhuriyar Nijar da miliyoyin al'ummominta ke rayuwa a cikin ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Benin, Togo, Ivory Coast, Ghana, Saliyo, Senegal da dai sauransu. Yanzu dai komi take zama, za mu zo da babbar amsa a cikin shirye-shiryenmu na gaba sakamakon sanarwar bayan taro da zaman ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ya fitar a wannan rana ta 7 ga watan Yulin shekara ta 2024. Za a ji mu ɗauke da cikakkun bayanai dalla-dalla game da wannan sabuwar takaddama ta yankewar hulɗa ko raba gari tsakanin waɗannan ƙasashe uku da kuma ƙungiyar CEDEAO, wanda irin haka an taɓa ganin ta faru ga ƙasar Mauritania, amma ta komo daga baya, tana nan tana zaman jira tsawon shekara da shekaru a buɗe mata ƙofar shigowa CEDEAO, amma yanzu dai tana a matsayin 'yan kallo. Duk da wannan barazana da ƙasashen uku suke na cewa su sun fice, to ana ganin akwai wasu ƙasashe da suke kyarkyara, suke marmarin shiga CEDEAO. Akwai ƙasar Maroko da ke a matsayin 'yar kallo, akwai Mauritania da ta taɓa cewa ta fice amma kuma daga baya ta komo, ita ma tana nan tana zaman jira a buɗe mata ƙofar shigowa CEDEAO. Wanda da wannan muke liƙe shirin na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.